ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1443, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji, yau za mu tashi akan aya ta 25 insha Allah. Gabanin shiga karatu, kamar yadda muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi. Wannan yana tambaya cewa shin ya halatta shugabannin al'umma su riƙa wadaƙa da dukiyar al'umma, suna cewa inda za a raba dukiyar su ma suna da rabo a ciki? Menene ingancin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa duk wanda ya ginu akan haramun wuta ce tafi cancanta da shi? Dukiyar al'umma, kamar yadda haka sunanta yake, dukiyar al'umma. Dukiyar al'umma ba ta mutum ɗaya bace, ta al'umma ce. Amma akan danka amanarta ga wasu waɗanda aka yarda da su cikin al'umma domin su gudanar da ita yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni. A isar da haƙƙi ga mai haƙƙi, a karɓo daga wajen wanda haƙƙi yake kansa, a kuma yi abin da al'umma za ta ci gaba da shi, a gina wa al'umma abubuwan da suke buƙata. Wannan shine abin da ake da dukiyar al'umma, al'amwalul amma. Al'amwalul amma, shugaba yana tasarrufi cikin dukiya ta al'umma, amma ga abin da yake maslaha ga al'ummar, ba wai ya riƙa kwashewa da karan kansa yana cika lalitarsa ba, ko ya kwashe ya kai ƙasashen waje ya zuba a cikin akawun. Wannan ba shine daidai ba. Wannan shari'ar Allah ba ta yarda da wannan ba. Shari'ar ɗan adam ɗin ma da kanta ne yake tafiya ba ta yarda da wannan ba. Duk wanda zai ci dukiyar al'umma ba bisa haƙƙi ba, to wannan wuta yake ci. Annabi yana cewa kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari, inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi falahum an-nar yawm al-qiyamah. Wasu mazaje suna nan suna bindin-bindin a cikin dukiyar al'umma. Shine ake cewa malillah. Dukiyar ana jingina ta ce dukiyar Allah. Dukiyar al'umma sunanta dukiyar Allah. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Annabi ce wasu mazaje suna nan suna bindin-bindin a cikin dukiyar al'umma, cikin dukiyar Allah. Ce to wannan suna da wuta ranar gobe alkiyama. Saboda haka ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne mai wanda ya dace ba. Ko annabin Allah an hana shi ya ha'inci a cikin dukiya ta al'umma. Ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Baya yiwa, ba zai yiwu ba sam sam ce annabin Allah ya ci amanar dukiya ta ganima, dukiya ta al'umma. Allah ce duk wanda ya ci amanar dukiya ta al'umma to zai zo da ita, ɗauke da ita ranar gobe kiyama. Saboda haka haramun ne, babu maganar mutum ya ce yana inda raba za a yana da haƙƙi. To ai ba hana shi aka yi haƙƙinsa ba. Ba wani wanda aka ce da yana shugabanci kai ya ɗau haƙƙinsa. A rubuce akwai abubuwan duk da haƙƙi ne na wanda yake shugaba na al'umma, wanda ya shafi matsuguninsa, abincinsa, Tafiye-tafiyensa, lafiyarsa, karatun iyalinsa, duk yana da a rubuce, ba wani wanda ba a rubuta ba. Yana nan wani abun ma an rubuta har ya wuce ma hankali. To wannan aka riga aka rubuta aka ce wannan haƙƙinsa ne, shi kenan haƙƙinsa ne, wannan ba za a hana masa shi ba. Wani abu da aka rubuta aka yadda a bisa tsari cewa wannan haƙƙi ne na shugaba, to haƙƙinsa ne, sai a bar masa, ba za a hana shi ba. Shugaba yana da dama in ya ga wani wanda yake buƙatar taimako ya ɗauka daga cikin dukiyar al'umma ya bayar. Wannan duk shugaba yana da wannan damar, yana da wannan damar ya yi tasarrufi, ya ga wani wanda yake buƙatar taimako, wani wanda yake buƙatar agaji, ya ɗauka daga cikin dukiyar al'umma ya bayar. Wannan babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, khalifofinsa duk suna wannan. To amma mutum ya kwashe ya sace, wannan baya daga cikin hankali, ballantana ya zamo cikin shari'ar Allah. Kuma hadisin da ka ambata hadisi ne tabbatacce, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih. Dukkan jikin da ya tsiro ko naman da ya tsiro daga haramun, to wuta ce tafi cancanta da shi. Hadisi ne wanda tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana tambaya ne cewa yana ciyarwa da shayarwa ga masu azumi a ƙarshen kowane azumi na abinci da faffe. To yanzu saboda canjin yanayi ya zanto ya canza salo, a maimakon ya ba da dafaffen abinci sai yake ba da abincin da yake ɗanye ne ba dafaffe ba ga iyalai maimakon dafaffe. To tambayar da yake yi, wani tsari ne ya fi ko kuma aka fi umarni da shi? Wanne ne ya kamata a fi mai da hankali a kansa? To kamar yadda ya ce, shi ciyarwa ba a ce ga kaifiyarta ba, a ce ko sai dafaffe kakka ba da ɗanye, ko sai ɗanye kakka ba da dafaffe. Sai shi ciyarwa abu ne a buɗe, kai kuma gwargwadon halinka, gwargwadon ikonka, gwargwadon abin da kake ganin zai fi tabbatar da maslaha. Saboda kai ke auna maslahar ka gani, wataƙila idan dafaffen ne zai zama takaitacce, saboda sai ka yi masa ɗawainiya, ka wahala da sauran, sannan ka bawa mutum. Amma idan ɗanyen ne to zai zama ya fi faɗaɗa kuma ya fi watakila yawa yadda zai je hannun mutane, kuma kowa yana da damar ya sarrafa shi yadda yake so. Saboda kai ka san ƙarfinka da irin abin da za ka iya da kuma mutanen da kake taimakawa. In ya zanto mutane ne da in ba a dafa musu ba ba zai amfane su ba, kaga ka dafa musu ɗin yafi. Kuma ya zanto mutane ne ka ba su ɗanyen yafi musu amfani. Wani in ka ba shi ɗanyen rabawa biyu zai ya sayar, ya ɗau rabi, rabin kuma ya samu abin da zai cefa ne ko ma ya wa 'ya'yansa sutura. Saboda kaga duk wannan dai cikin ciyarwar ne, cikin taimakon ne. Saboda ka babu matsala, ka duba ka ga wanda ya fi dacewa ka yi, kowanne kai insha Allah dai aka yi da kyakkyawan niyya, Allah subhanahu wataala zai ba ka lada akan wannan. Allah ya taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, waya sudduna an sabilillah, kuma suke toshe hanyar Allah, wal masjidil harami, suke hana mutane isa masallaci mai alfarma, allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'a, wanda muka sanya shi bai ɗaya ga mutane, al'akifu fihi wal bad, mazaunin cikin sa da wanda zai zo daga waje, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda ya nufin fandara a cikinsa da zalunci, nuziqhu min azabin alim, Za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. A can baya Ubangiji subhanahu wata'ala ayoyin da suka gabata ya raba gaddama tsakanin kafirai da muminai. Ya ambaci sakamakon kafirai kuma ya ambaci sakamakon muminai. To anan kuma sai Ubangiji subhanahu wata'ala sake dawowa da batun sakamakon kafirai, musamman ma waɗanda suke faɗa da addinin Allah baya ga kafircinsu, suna kuma faɗa da addinin Allah, suna hana mutane shiga addinin Allah, suna hana mutane isa ga abin da yake haƙoƙinsu ne saboda musulmi, saboda addininsu. Sai Allah ya dawo yake magana akan wannan kaso na kafirai da kuma bayanin sakamakonsu mai raɗaɗi da yake jiransu. Allah ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wato wanda suka kafircewa Allah, suka yi jayayya akan kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da bauta, sun yarda akwai Allah amma ba su yarda shi kaɗai za a bauta masa ba. Suke jayayya game da sunayen Allah da sifofin Allah, suke jayayya da shari'ar Allah subhanahu wata'ala, ba su yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, ba su yarda da alƙur'anin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi daga Allah ba, ba su yarda da dukkan wani abin da aka wajabta musu su yi imani da shi ba. Waya sudduna an sabilillah, kuma suke toshe hanyar Allah, ma'ana suke hana mutane su shiga addinin Allah. Wal masjidil harami, suke hana mutane isa ga masallaci mai alfarma, shine Ka'aba, masallacin da yake Makka, da guraren bautar Allah masu tsarki da suke wannan gari, irin su Safa da Marwa da Mina da Arafa da Muzdalifa, da da'awar cewa su ne masu gurin, gurinsu ne, mallakarsu ne. Saboda haka Annabi da sahabbansa da sauran musulmi daga ko'ina ba su isa su shigo wannan guri su yi ibada ba. Saboda haka suke hana mutane su shiga addinin Allah, sannan waɗanda suka shiga addinin Allah ɗin kuma suka hana su sakat har suka fita suka bar garin, yayin da suke buƙatar su dawo su yi umara sai su hana su shigowa cikin garin Makka, suna da awar cewa ai garin Makka nasu ne. Saboda haka dukkan wani wuri da ake bauta ma a cikin garin Makka, Ka'aba da sauran wuraren hajji, suke cewa duk nasu ne, don haka ba za su bar masu wato mu'mine su shigo ba. Allah yana cewa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah ke cewa ba su ne masu wannan guri ba, ba su ne masoya Allah ba, masoya Allah na gaskiya, waliyan Allah na gaskiya su ne masu takawa, wanda suka kiyaye dokokin Allah ta hanyar aikata abin da ya wajabta musu da barin abin da ya hana su. Waɗannan su ne masoya Allah, su ne majibintansa. Sai dai da yawa daga cikinsu ba su san haka ba. Haka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 6, lokacin da zai zo umara da shi da sahabbansa, suka tare shi a wani guri da ake kira Al-Hudaybiyah, suka ce fafau ba zai shigo cikin garin Makka ba. Haka nan aka yi ta tatabirza, aka yi ta daga. Daga ƙarshe bayan sulhu suka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koma Madina sai baɗi zai dawo da shi da sahabbansa da waɗanda yake ganin za su rako shi, za a ba su kwanaki 3 su zo su yi umara su fita. To haka nan suka nuna wannan ƙarfa-ƙarfa. Allah yake faɗar cewa wannan ɗaki na Ka'aba da garin Makka dukan gaba ɗaya ba huruminsu ba ne, ba nasu ba ne, ba mulkinsu ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan wuri ya zama na kowa da kowa, ya sanya shi bai ɗaya ne ga kowa da kowa, da wanda yake zaune a ciki da wanda ba a cikin garin yake ba. Allah ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah. Zamu ga kafaru fi'ili limadi, waɗanda suka kafirta, wato tun riga sun tabbata kafirai. Wa yasudduna suke kuma toshewa, nan kuma yasudduna fi'ili ne mudari. A ka'ida ko kuma abinda aka fi wato a sarrafa yare akan kawo adafi ya zama daidai da ma'tufun alai. Wato in aka kawo fi'ili madi to a kawo atafin sa madi, aka mudari'i aka atafin sa mudari'i. To shine wasu malamai suka ce ai shi waya sudduna din daidai yake da kafaru din, shi ma kamar abu ne ya riga ya tabbata. Yadda kafircin su ya tabbata, haka nan shi ma wannan toshe hanyar Allah da suke yi da hana mutane shiga masallaci mai alfarma ko garin Makka, Shi ma wani abu ne da ya riga ya tabbata, shi ma kamar hukuncin mazi din ne. Shi yasa a wani gurin Allah subhanahu wataala yakan faɗe shi haka, humul ladina kafaru wa saddu an sabilillah. Kaga ba a ce wa yasudduna ba, ko alladhina kafaru wa saddu an sabilillah, yace waɗanda suka kafirta kuma suka toshe hanyar Allah. Yasudduna din yakan zo da ma'anarsa, wato da ma'anarsa ta mazi a wasu wuraren a cikin Alkur'ani. Wasu daga cikin malamai suka ce kuma tana yiwa kafaru ana nufin sun tabbata kafirai, sun riga sun tabbata kafirai. Waya sudduna, to tare da kafircin da suka riga suka tabbata a haka, sannan kuma suna ci gaba da toshe hanyar Allah. Wato wani abu ne da bai tsaya ba, shi kafircin ya riga ya tabbata a tare da su, amma shi wannan aikin na toshe hanyar Allah da hana mutane shigowa garin Makka wani abu ne da yana ta ci gaba, suna yi a yanzu kuma nan gaba ma za su ci gaba da yi. To shi yasa aka kawo shi da fi'ili mudari'i wanda yake nuna istiqbal, yake nuna hal da istiqbal, yake nuna a yanzu haka suke yi kuma nan gaba ma haka za su ci gaba da yi. Lalle waɗanda suka kafirta a baya, waya sudduna, yanzu kuma suke, wato bayan kafircin da ya riga ya gabata, yanzu kuma suke toshe hanyar Allah, suke hana mutane bin hanyar Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce wal masjidil haram, da masallaci mai alfarma, alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'a, wanda muka sanya shi bai ɗaya ga mutane. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan masallaci ko wannan gari na Makka bai ɗaya ne ga kowa da kowa, da wanda yake cikinsa da wanda zai zo daga waje, daga nesa, dukkaninsu bai ɗaya suke wajen girmama wannan wuri. Yadda ku da kuke garin Makka kuke da haƙƙin ku girmama wannan ɗakin, haka nan wanda yake waje shi ma yana da wannan haƙƙin a bashi ya zo shi ma ya girmama wannan ɗakin. Yadda kuke da haƙƙin ku shiga ku yi bautar ku a ciki, to su ba waɗanda za su zo daga waje su ba suna da wannan haƙƙin a basu su zo su yi bautar Allah a ciki, su yi sallah a ciki, su yi umara lokacin hajji ne, su yi hajji, su yi itikafi a ciki. Saboda haka ba a korar wani wanda yake ba ɗan garin ba dan ya shigo domin ibada. Za ku bar shi ya yi ibada, wannan haƙƙi ne na bai ɗaya. Ja'alnahu lin-nasi sawa'a, mun sanya shi bai ɗaya ga mutane. Al'akifu fihi, wanda yake zaune a ciki, walbad, da wanda zai shigo daga waje, da wanda zai zo daga waje. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala sai da ya faɗi sifar shi wannan ɗaki, shi wannan wuri mai alfarma. Wato ba ja'alnahu lin-nasi, ya ce wal masjidil harami, ba an ce wato masallaci mai alfarma, sai kuma aka sake sifanta shi allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'a. Wannan sifar ta cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan masallaci ko wannan wuri mai alfarma, ya sanya shi bai ɗaya ga mutane. Allah ya ambace ta ne don ya ƙara fito da illar abin da suke aikatawa. Abin nan da suke aikatawa na hana masu zuwa umara ko masu zuwa ibada cikin wannan wuri, abin da suke yi ya yi munin gaske. Saboda me? Saboda wurin nan fa Allah ya sanya shi bai ɗaya ne ga kowa. Faɗar wannan cewa bai ɗaya ne ga kowa don a ƙara bayyana illar ne, a ƙara bayyana munin abin da suke yi, kuma a nuna dalilin da ya sa Allah subhanahu wataala zai kama su da laifi. Saboda wani abu ne na haƙƙi na kowa da kowa, sun suka kankane, suka yi kaka gida, suka nuna sai su kaɗai suke da wannan haƙƙin. Saboda haka suka saba wa umarnin Allah subhanahu wataala da muradinsa. Muradin Ubangiji da wannan guri shine kowa da kowa ya zo bautawa Allah a gurin, ba na wasu ba ne keɓantattu sai sun ga dama ku shigo, sai sun ga dama ku fita. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita haƙƙin bauta a wannan wuri. Al'akifu fihi shine wanda yake zaune a wannan guri, walbad albadi kuma wanda yake zai zo daga nesa yayin da ya zo ya shiga ciki. Anan da Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci al'ukuf, ya ambaci al'ukuf ne dan ayi shagube ga su waɗannan mushrikai waɗanda suke zaune a cikin garin Makka. Aka nuna cewa ba su fi sauran ba, ba su fi sauran waɗanda za su zo daga waje ba. Shi yasa sai aka daidaita su a ciki, aka ce al'akifu fihi walbad, da wanda yake zaune a ciki da wanda zai zo a nesa. Saboda kada ku zata ya ku mushrikai da kuke zaune yanzu a cikin garin Makka, ku zata cewa garin Makka ɗin nan naku ne ku kadai, daidai kuke da wanda ya zai da ku da wanda zai zo daga waje, duk ɗaya ne. Saboda haka ba daidai ba ne abin da kuka yi.
Malamai sun tattauna dangane da wannan almasjidil haram da Ubangiji ya ambata a nan. Shin ana nufin shi wannan masallacin, ƙwaryen masallacin harami ake nufi, ko ana nufin duka haramin garin Makka gaba ɗaya? Kun san Makka gaba ɗayanta haramci, tana da iyakoki wanda duk ya shigo cikin wannan iyaka to ya shigo cikin harami, ya shigo cikin hurumin Makka. Saboda garin Makka gaba ɗaya yana da wannan hurumin. To nan da Allah ya ambaci almasjid, yana nufin shi kawai masallacin ake magana a kansa, ko kuma ana nufin duka hurumin Makka duka gaba ɗaya? Za ku ji ana cewa wanda zai yi umara, wasu ana cewa a fita a je Tan'im, Tan'im alhil ne, ka fita daga cikin a cikin harami, ka fita. Za ga cewa sai ka yi tafiyar wasu kilomitoci sannan ka fita daga cikin harami. Mina da su abin nan da gurin jifa da sauransu, duk wannan haram ne, duk suna cikin haram. Amma da zarar ka shiga Muzdalifa, abin da ya can zuwa Arfa, nan kuma ka fita daga cikin haram. Saboda Mina ɗin da ake zama duk cikin haram ake, cikin hurumin garin Makka ake. To nan da Allah ya ce wal masjidil haram, shin ana nufin shi ƙwaryen masallacin Ka'aba din inda liman yake da sauran mamu da ladan da waye, ko ana nufin duk garin Makka? To malamai sun yi magana akan wannan. Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an yake cewa wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin shi karan kansa masallacin. Wannan shine zahirin abin da Al-Qur'anin ya nuna. Wal masjid, in ce masjid inda ake yin sujjada, ake yin sallah. Saboda haka kaga ba ana nufin ko ina da ko ina cikin haramin ba. Wannan wasu daga cikin malamai abin da suka ce. Wasu kuma suka ce ana nufin alharamu kulluhu, duka Makkan gaba ɗayanta inda duk huruminta yake, to tana nan ta shiga cikin wannan almasjidil haram. Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo, ai ba kawai iya haramin aka hana shi shiga ba, ai an hana shi shiga ne cikin garin Makka. Sai suka tsaya can wani guri da ake kira Hudaybiya. Hudaybiya kuma can wajen hurumin Makka yake. A can aka toshe su, aka hana su shigowa. To haka in Allah ya ce an hana wasu shigowa almasjidil haram, kaga ba yana nufin kawai iya ƙwaryar masallacin aka hana su shigowa ba, ana nufin an hana su shigowa garin Makka ne gaba ɗaya. Kuma gashi da Allah ya tashi bayanin hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram. Haka Ubangiji ya kirawo hanin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya ce sun hana su shigowa masallaci mai alfarma. Amma in ka bibiyi tarihi zaka ga ba iya masallacin suka hana su shiga ba, basu sun shiga Makka ne gaba ɗaya, huruminta gaba ɗaya ba. Saboda haka ashe in aka ce almasjidil haram ana nufin duka hurumin Makka gaba ɗaya shi ake nufi da almasjidil haram. Kamar Allah ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Sarki ya tabbata ga wanda Isra'i da bawansa daga masallacin nan mai alfarma. Lokacin da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cikin ƙwaryar masallacin yake ba, yana gidan Ummi abin din Ummi Hani, yar uwar yayar Abu abin nan Ali ibn Abi Talib. To saboda haka nan da aka ambaci almasjid an faɗi mafi mahimmancin gurin da yake cikin hurumin ne, gurin da yafi komai muhimmanci, wanda dukkan wani wanda zaka ga ya nufi wannan guri, to babban abin da yake zuciyarsa shine wannan guri, shine almasjid din, shine masallacin. Shi yasa aka ambace shi, amma ba dan ana nufin cewa iya wannan kawai ake nufi ba. Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad shi ma yayi wannan bayani, yace almasjidul haram anan ana nufin almuradu bihi alharam kulluhu, ana nufin duka hurumin Makka, duka Makka. Ce kamar Allah subhanahu wata'ala ne da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najas fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. Ce ya ku waɗanda suka yi imani, innamal mushrikuna najasun, mushrikai fa kawai najasa ne, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan shekarar nan tasu. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya saukar masa da wannan aya cewa kada a sake barin, wato bayan shekarar da Sayyidina Abubakar ya je ya haji, shekara ta 9, ce to kada a sake barin kuma wani mushriki ya shigo cikin harami. Anan ba ana nufin masallacin kadai ba, ana nufin duka haramin Makka. Shi yasa zaka ga har yanzu akwai wato allunan sanarwa Wanda in ka fito daga Jidda akwai allunan sanarwa da suke nuna cewa to daga nan hurumin Makka ya fara. Saboda haka in mutum ba musulmi ba ne ba a yadda ya shige nan ba. Haka nan in aka shiga Madina shi ma zaka ga da zarar ka fito daga airport to za a ta nuna maka ga iyakokin hurumin Madina inda aka haramta ma wani mushriki ya shiga. Haka duk wanda ba musulmi ba iyakarsa wannan allunan sanarwar ba zai fita, ba zai wuce nan ba. To kaga tun daga nan hurumin ya fara da Allah ya ce fala yaqrabu, sai ya ce al-masjid al-harama. Duk da masallaci aka ambata, amma kuwa kowa ya riga ya san cewa ba iya masallacin ake nufi ba. To haka nan shi ma da aka ce hum yasudduna an sabilillah wal masjid al-haram, a nan ma ba iya masallacin ake nufi ba, ana nufin duka iya hurumin Makka gaba ɗaya. Haka nan da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, kaga a nan ba ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da shi lokacin yana cikin masallacin Ka'aba ba ne, yana gidan Ummi Hani, sannan daga nan ne Isra'in ya fara, amma an kirawo shi Masjid al-Haram. Haka nan a cikin suratul Baqara da Allah ya maganar hukuncin tamattu'i, mai mutum yayi umara, bayan ya gama umara ya cire ihramin sai ya koma kamar kowa, ci gaba da hada-hadarsa. In 8 ga wata tayi, wato 8 ga watan Zulhijja ya zo, ya sanya ihramin sai niyyar hajji ya shiga aikin hajji. Wannan shi ake kira hajjin tamattu'i. Ka fara yin umara sannan ka cire ihramin ka ci gaba da jin daɗin ka. Shine da kana samu tamattu'i. Duk abubuwan da aka hana mai ihrami yayi, kai an huwace maka ka yi shi. Ka sa turare, ka yanke farcin ka, ka yi aski, ka yi komai, duk wannan abubuwa da aka hana kai an baka dama ka ji daɗin ka, ka ci gaba da yin wannan. Shi yake cewa hajjin tamattu'i, hajjin jin daɗi. To da Allah ya gama faɗar hajjin tamattu'i da abin da aka ce mai hajjin tamattu'i yayi na yanka, in bai samu abin yanka ba yayi azumi sab'atun fil hajji wa abin nan thalathatun fil hajji wa sab'atun idza raja'tum. Sai Allah ce tilka asharatun kamila zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan ga wanda iyalansa ba sa zaune a masallaci mai alfarma, ba sa zaune a gari mai alfarma, ma'ana ba sa zaune ba mazauna Makka ba ne. Saboda a nan ba ana nufin waɗanda suke banda wanda iyalinsa suke cikin masallaci ba, ana nufin wanda yake mazaunin Makka. Mazauna Makka su ba hajjin tamattu'i akan su, su ba su yin tamattu'i tunda su dama a gida suke, ko yau lokaci za su iya yin umarar su, ba su da wata matsala. Daga ko ina za ka fita, yana fita yana aikin tasi ɗinsa, in ya gaji sai ya fakin ya shiga ya umara, ba ya da wata matsala. Ba magana bace ta sai ya je Tan'im kamar yadda wasu ke yi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala a nan kaga yayi amfani da al-Masjid al-Haram, amma ana nufin duka ɗaki mai alfarma gaba, ana nufin duka garin Makka gaba ɗaya. Wannan bil ittifaq, duka malamai sun yi ittifaki akan wannan. Sannan a cikin wannan aya kamar yadda za mu zo gabar da take gaba, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Ai kaga a nan ba ana nufin wanda ya laifi kawai a cikin masallacin ba ne, ana nufin cikin hurumin garin Makka duka. To ashe kaga maganar tana ana yin ta ne akan garin Makka din duka, ba wai ana magana ne akan masallacin ba. Saboda haka don haka Ubangiji subhanahu wataala wanda ya sanya wannan garin Makka din ya zanto sawa'an bai ɗaya, al'akifu fihi wal bat, da wanda yake mazaunin garin da wanda zai zo daga waje, to su ne kuma Ubangiji subhanahu wataala ce to duk wanda ya ƙudiri aniyar zai yi wata fandara ko wani zalunci a cikin wannan gari, to zai min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce fal haramu wa masha'iruhu kas-safa wal marwa wal mas'a wa mina wa Arafa wa Muzdalifa. Haramin gaba ɗaya da wuraren ibadarsa, da Safa da Marwa da gurin sa'ayi da Mina da Arfa da Muzdalifa, la yahtassu biha ahadun duna ahad. Muzdalifa ma tana cikin haram, kamar yadda na faɗa, Muzdalifa tana cikin haram, Mina ita ce wajen harami. La yahtassu biha ahadun duna ahad, ba wani wanda shi yake banta da wannan banda wani. Bal hiya mushtaraka bainan nasi, duka mutane suna da haƙƙi a cikinta. Idh hiya mahallu nusukihim, gomin guri ne da suke yin ibadarsu, suke yin aikin hajji da umara, wa muta'abbadihim, gurin ibadarsu ne. Fa hiya masjidun min Allah waqafahu wa wada'ahu li khalqihi. Duka wannan wurare Masallacin Allah ne da ya sanya shi ga mutane gaba ɗaya. To haka nan al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil yake cewa wasu daga cikin malamai sun fassara wannan ayar sawa'an linnasi al-akifu linnasi sawa'an al-akifu fihi wal bad, cewa Allah ya sanya shi bai ɗaya ga mutane, al-akifu fihi wal bad, mazaunin ciki da wanda zai zo daga waje, cewa suka sai ana nufin wajen girmama shi da sanin alfarmarsa da yin abin da ya shafi ibada a cikinsa. Ce wannan shine maganar Mujahid da Al-Hasan da jama'a da dama. Suka ce al-muradu minhu nafsul masjidil haram, ana nufin shi karan kansa masallacin. Abinda kuma ake nufi da daidaitawa, ana nufin daidaitawa wajen girmama Ka'aba cikin falalar sallah a cikin masallaci mai alfarma da yin dawafi. Yace to amma wasu daga cikin malamai suka ce al-muradu minhu jami'ul haram, ana nufin duka harami. Wa ma'ana taswiya, abinda kuma ake nufi da daidaitawa, annal muqima wal badiya sawa'un fi nuzul bihi, da wanda yake al-muqim mazaunin garin da wanda zai zo bako, duk ɗaya suke a wajen neman masauki su zauna a cikinsa. Laisa ahaduhuma ahqqa bil manzil yakunu fihi min al-akhar, dan mutum yana cikin zaune a gida to ba zai fi dan uwansa cancantar wannan wuri ba. Ghaira annahu la yuz'aju fihi ahadun, amma in wani ya riga ya zo ya zauna wuri, to wani ba zai zo tashe shi ba dan shi ya zauna. Idza kana qad sabaqa ila manzilin, matuƙar dai ya riga shi zuwa wannan wuri. Wa huwa qaul ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair wa Qatada wa ibn Zaid. Wannan shine tafsirin Abdullahi dan Abbas da Sa'id dan Jubair da Qatada da Ibn Zaid. To wannan shin magana tana nuna cewa kenan duk wani wuri a cikin hurumin Makka na kowa da kowa ne, bai ɗaya ne, babu mai mallakar wani wuri a ciki, da gidajen ciki da hotel-hotel ɗin da ciki da kantunan da ke ciki, kawai bai ɗaya na kowa da kowa ne, da ni da kai da kowa. In ya je kawai in ka samu wuri ka shiga, kada a fito da kai, ka je kawai da yan jakarka ka buɗe hotel kawai ka shiga, yaya a ce ka ce wuri ba. Ghaira annahu la yuz'aju fihi ahadun, amma in wani ya riga ya zo ya zauna wuri, to wani ba zai zo tashe shi ba dan shi ya zauna. Idza kana qad sabaqa ila manzilin, matuƙar dai ya riga shi zuwa wannan wuri. Wa huwa qaul ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair wa Qatada wa ibn Zaid. Wannan shine tafsirin Abdullahi dan Abbas da Sa'id dan Jubair da Qatada da Ibn Zaid. To wannan shin magana tana nuna cewa kenan duk wani wuri a cikin hurumin Makka na kowa da kowa ne, bai ɗaya ne, babu mai mallakar wani wuri a ciki, da gidajen ciki da hotel-hotel ɗin da ciki da kantunan da ke ciki, kawai bai ɗaya na kowa da kowa ne, da ni da kai da kowa. In ya je kawai in ka samu wuri ka shiga, kada a fito da kai, ka je kawai da yan jakarka ka buɗe hotel kawai ka shiga, yaya a ce ka ce sawa'an, Allah ya ce sawa'an al'akihu bihi wal bad. Akwai sanda Kaddafi ya ɗauko da rigimar cikin rigingimu da yake da sarakuna da shugabannin Larabawa, ya fito yana karanta musu wannan ayar cewa ai ƙasar abin nan makama ta kowa da kowa ce. Allah ce allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'a, Allah ya sa shi bai ɗaya ga kowa, al'akifu fihi wal bad, da wanda yake zaune a garin da wanda zai zo da garin, Allah ya ce duk na kowa da kowa ne. Saboda haka ba su da haƙƙi ma su ce nasu ne. To saboda haka wannan tafsirin shi yana nuna cewa ba wani wanda ya sai mallaki gida ko ya mallaki kanti ko otel ko wani abu a cikin garin Makka. Magabata as-salaf sun yi saɓani a cikin wannan mas'ala game da guraren al-amakinul khassa. Al-amakinul khassa babu saɓani, guraren da ake ibada a cikin su wannan babu saɓani tsakanin magabata duka. Gurin da ake ibada wannan baya halatta wani ya sayar da zimmar mallakar sani. Ba wanda yake da iko ya sayar da harami ko ya sayar da gurin sa'ayi ko ya ce ya sayar da gurin abin nan, ya sayar da gurin jifa ko ya sayar da Mina ko ya sayar da Arfa ko ya yanka filaye. Ba wanda yake da ikon wannan. Wannan babu saɓani tsakanin malamai magabata duka akan wannan. Saka duk guraren da ake ibada a gurin su, wannan Ibn Taymiyyah yana hikayar ijma'i cewa babu wani malami da ya ce ya halatta wani ya yanki wani guri ya ce mallakar sani ko yana da dama ya sayar ma wani. Akwai gonaki, lambuna da gidaje da filaye da suke Makka. To wannan da dama daga cikin malamai kamar gonakin da suke cikin Makka, musamman gonaki mazari, wuraren da ake shuke-shuke, shi ma anan ya juzu bai'uha, ya halatta a sayar. Ibn Taymiyyah yana hikayar ijma'i akan wannan cewa ya halatta a sayar da gonaki. A malaman fiqh Sun yi saɓani game da gidajen Makka da wuraren zama da filaye na Makka, shin ya halatta a sayar ko bai halatta ba? Wannan akwai saɓani, yana nan rubuce a cikin littattafan malamai na fiqh. Akwai maganganu uku da ake da ruwaya ta Maliku, wanda su ne za mu karanta maganganu, wanda kuma a cikin su duk malamai kowace magana malamai sun yi magana irin wannan. Sun yi saɓani game da gidajen Makka da wuraren zama da filaye na Makka, shin ya halatta a sayar ko bai halatta ba? Wannan akwai saɓani, yana nan rubuce a cikin littattafan malamai na fiqh. Akwai maganganu uku da ake da ruwaya ta Maliku, wanda su ne za mu karanta maganganu, wanda kuma a cikin su duk malamai kowace magana malamai sun yi magana irin wannan. Magana ta farko, da yawa daga cikin magabata kamar Umar Ibn al-Khattab da yawa daga cikin malamai kamar su Imam Shafi'i alaihi rahmatullah sun tafi akan cewa filaye da suke garin Makka ya halatta a mallake su, ya halatta a ci gadan su, ya halatta a sayar, ya halatta a ba da haya. Ya halatta filayen da suke cikin garin Makka a sayar, a mallaka, a ci gado, a bayar da su haya. Suka ce wannan ayar da ake magana, Allah subhanahu wataala ya ce ja'alnahu lin-nasi sawa'a, yana nufin guraren ibadar, guraren da ake ibada a ciki, gurin da ake dawafi, da gurin da ake sa'ayi, da gurin da ake jifa, da gurin da yake Minane, da Muzdalifa, da Arfa. Waɗannan su Allah yake magana akan su cewa bai ɗaya ne ga mutane, kowa na da haƙƙin zuwa ya bautar Allah a ciki, ba wanda yake da ikon yayi da'awar mallakar su. Wannan shine maganar mafiya yawancin magabata, ko da yawa daga cikin magabata. Daga cikin magabata akwai Sayyidina Umar Ibn al-Khattab. Suka ce kuma hujjojin da masu wannan magana, masu wannan ra'ayi suke da shi shine ayoyi da bana da Alqur'ani sun jingira gidajen Makka zuwa ga masu su. Allah subhanahu wataala ya ce fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim, wanda suka yi hijira aka fitar da su daga gidajensu, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidaddajinsu. La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga gidaddajinku ba. Saboda gidaddajin Allah yana jingina su zuwa ga masu su, yana cewa gidaddajinsu. Don san aka ce gidajensu to ya nuna mallakar su ne. Sannan a cikin sahihaini Bukhari da Muslim akwai hadithin Usama ibn Zaid ibn Haritha. Usama da aka zo Hajjatul Wada yake cewa ya Rasulullah, atanzilu fi darika bi Makka, da muka shigo yanzu Makka gidanka zaka sauka? Sai Annabi yana mai gida tunda ya gaji gidan mahaifinsa, to shin zaka zauna a gidanka ne, zaka sauka gidanka ne? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hal taraka lana aqilun min riba aw dur, shin Aqilu ya bar mana filaye ne a Makka ko gidaje? Aqil dan Abu Talib ne. Abu Talib yana da Aqil, yana da Ja'far, yana da Talib. To Ja'far da Ali sun musulunta, Ali da Ja'far da Aqil da Talib, ‘ya'yansa huɗu. Waɗannan guda biyu sun musulunta da wuri, Ja'far da Ali, saboda haka sun yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An san Ja'far ibn Abi Talib yana cikin waɗanda ma suka yi hijira ta farko farko zuwa Habasha. Haka sun musulunta. Shi Aqil musulunta su ta yi ɗan jinkiri, bai musulunta da wuri ba. Saboda haka Annabi ya yi hijira da Abu Talib ya rasu. Abu Talib ya rasu, Abu Talib ya rasu kafin hijira. Da Abu Talib ya rasu sai ya zanto dukkan abin da yake mallakar Abu Talib da shi ɗansa Talib da Aqil su suka gaje shi. Ja'far da Ali saboda sun musulunta ba su ci gadansa ba. Gidajen da suke na mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato Abdullahi, gidajensa da filayensa, gonakinsa, bayan rasuwarsa suna hannun Abu Talib, tunda Abu Talib shi ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin kakansa. Bayan kakansa sai Abu Talib ne ya riƙe shi, baffansa. To da haka dukiyar da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari tana hannun Abu Talib. To bayan an zo an raba gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kira na musulunci, waɗannan sun musulunta har sun hijira, sai zanto dukiyar da Talib ya tashi gada da Aqilu sai zanto sun gaje su gaba ɗaya, har da gidajen da har da gidan sa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zanto duk sun cinye su a gado. Don haka su kuma suka yi ta tasarrufi da su.
Su sayar da na sayarwa, su bayar da na bayarwa, haka dai. Annabi da ya zo babu ko ɗaya, duk ya zama mulkin wasu. Shine da aka tambaye shi cewa to ina zaka sauka, sai yake cewa fa hal taraka lana aqilun min dar aw min riba'in aw dur, ya bar mana filaye ne ko kuma gidaje? Ma'ana duk yayi abin da yayi da su. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da a ce ba a mallaka, ai da sai je kwaci kayansa, tunda ya an shigo an yi Fathu Makka, ya karɓi garin Makka, ya zama Fathu Makka garin a ƙarƙashin ikon sa yake, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira ne, yayi hajjin sa ne a shekara ta 10, Fathu Makka tun shekara ta 8 aka yi shi. Saboda haka da sai ya je kwakwace ce to ku dama ai ba ku da haƙƙi saboda nan Makka ta kowa da kowa ce. To amma tunda musulunci ya raba, babu gado tsakanin kafiri da abin nan, sun kuma riga sun gada har sun je sun yi abin da suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ai shikenan ba su bar mana komai ba. To wannan tana cikin hujjar da su masu cewa ana mallakar gidaje, ana mallakar filaye a garin Makka. Gurin da ba za a mallaka ba sai gurin da ake ibada, wannan shine ba wanda ya isa ya mallaka. Cikin Sahih Muslim akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, lokacin fathu Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci Makka da yaki shekara ta 9, bayan ya shiga garin Makka da rundunarsa ta musulmi, a lokacin mutane don hankali ya tashi, ana jin cewa kamar ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ramuwar gayya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi shela, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, wa man alqa as-silaha fa huwa amin, wa man aghlaqa babahu fa huwa amin. Annabi ce to duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, ka a taba shi. Haka nan wanda ya aje makaminsa shi ma ya kuɓuta, ka a taba shi. Haka nan wanda ya shiga gidansa ya kulle, ka a bi shi gidansa, shi ma ya kuɓuta. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya jingina gidajen zuwa ga masu su. Yace man dakhala dara Abi Sufyan, ya nuna gidan na Abu Sufyan ne, har da lokacin da ya ci garin da yaki gidan dai na Abu Sufyan ne. Haka nan wanda ya shiga gidansa wa aghlaqa babahu, ya rufe kofarsa, gidan ya zama nashi. To wannan duk tana cikin hujjar masu cewa ana iya mallaka, ana iya saya, a sayar, a ci gado, a ba da haya. Sannan suka ce a sahabbai an samu wasu daga cikin sahabbai sun sayi filaye, sun sayi ƙasa a cikin garin Makka. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab alaihi rahmatullah radiyallahu ta'ala anhu ya sayi gidan Safwan, ya sayi gidan Safwan ibn Umayya. Gidan Safwan ibn Umayya ya saye shi, yanan ya fara yin kurkuku ta farko a tarihin musulunci. Aka mai da gidan kurkuku ne inda za a je a tsare masu laifi. Ya saye shi da dirhami 4,000. To kaga da a ce yadda waɗannan suka fahimta cewa abin nan linnasi sawa'a, bai ɗaya ga kowa da kowa, to da ba buƙatar ya saya, da kawai sai ce a ƙwace a yi amfani da shi. Amma sai ya biya kuɗin magada suka karɓi, ya aka karɓi gidan. Haka wannan duk hujja ce da su masu cewa ana iya tasarrufi. Wannan shine maganar Tawus almajirin Abdullahi dan Abbas, ita ce maganar Amr ibn Dinar almajirin Abdullahi dan Abbas. A magana ta biyu ita ce maganar wasu daga cikin magabata kamar Ata da Mujahid, kuma ita ce maganar Abu Hanifa da Ishaq ibn Rahuya, cewa ba a sayar da fili da gida da gonaki a cikin, ba a sayar da fili da gidaje a cikin garin Makka. Kuma wannan shine mashhuri a mazhabar Hanabila. A hujjar su shine hadisin da Ibn Majah ya fitar, hadisin Alqama ibn Nadla da yake cewa tuwaffiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar wa ma tud'a riba'u Makka illa as-sawa'ib, man ihtaja sakana wa man istaghna askana. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, Abubakar yayi wafati, Umar yayi wafati, filayen Makka ana kiransu sawa'ib, ma'ana babu masu su. Filayen garin Makka ya ce haka ake ce musu sawa'ib, ma'ana ba su da masu su, ba su da mamallakan su. Wanda yake da buƙata ya yanki guri ya zauna, in ya ji baya da buƙata ya kawo wani ya zauna a gurin. Amma wannan hadisi ne mursal, hadisi ne bai tabbata ba, da'ifi ne, saboda shi Alqama ibn Nadla ba sahabi ba ne. Akwai sun yi hujja da hadisin da Daraqutni ya fitar, hadisin Abdullah ibn Amr, cewa annabi ya ce Makkatu manakh la tuba'u riba'uha wala tu'ajaru buyutuha, cewa Makka wajen zama ne, ba a sayar da filayenta, ba a ba da gidajenta haya. Wannan hadisi shi ma da'ifi ne, Yana da rauni, akwai rawi majhul, akwai rawi mai rauni a cikinsa. Akwai ruwaya a cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, hadisin Aisha yake cewa ya ta ce ya Rasulullah, anabni laka bi Mina baitan aw bina'an yudhilluka min ash-shams. Aisha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma gina maka gida ko wani gini a cikin Mina ba da zai riƙa yi maka inuwa daga rana? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la, inna ma huwa munakhun liman sabaqa ilai. A ai duk filin Mina wurin zama ne ga wanda ya riga zuwa, wanda ya riga zuwa wurin sa ne. To shi ma wannan da'ifi ne, hadisi ne da'ifi. Ibrahim ibn Muhajir shi kadai yake banta da shi, kuma da'ifi ne. Sannan akwai mahaifiyar Yusuf ibn Mahak, Musaika al-Makkiya, ita ma majhula ce. Sannan kuma muka dubi hadisin Aisha, za mu ga yana maganar Mina. Mina tana daga cikin guraren da dama ake maganar ba a mallakar wani abu a ciki. Saboda haka in ma da ya inganta, to ba zai zama ya saba da maganar farko ba, wanda ita ce Ibn Taymiyyah ma yake cewa ijma'i ne. Duk guraren ibada ijma'i ne, kusan ijma'i ne cewa ba a mallakar su, ba a sai da su, ba a gadan su, ba a mallakar su. Duk da cewa yanzu abubuwa da sun canza, akwai guraren da kusan an mallake su din, ba ka da ka iya. Sannan ƙauli na uku shine mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda su suna cewa ana iya mallaka, ana iya cin gado, ana iya sayarwa, amma ba za a bayar haya ba. Wanda ita ce mazhabar Imam Ahmad. Ana iya mallakar filaye da gidaddaji a Makka, ana iya cin gadon su, ana iya a sayar, amma ba za a bayar haya ba. Wanda duk yake cikin gida ya ji baya da buƙatar zama a gidan, sai da ɗauko wani ya zauna. In aka ɗauki wannan ra'ayi, wannan ra'ayi shine ra'ayin Ibn Taymiyyah. Saboda aka ɗauki wannan ra'ayin, ba wani otel a Makka kenan. Da otel haya ake bayarwa. Da kawai in ka shiga da jakarka kawai sai ka nufi Zamzam ko ka nufi At-Tauhid, manya-manyan hotel ɗin, sai ka je ka ce a bani guri, kai fita za ka yi, to na kama shikenan, amma ka isa. So wannan mazhabar, duk da cewa mazhabar Hanabila ce, kuma ita ce fatawar Sheikhul Islam, ya yi da duka a yi sayar, a ba da, a ci gado, amma kada a yi haya. Saboda wanda yake buƙata ya zauna guri, in ya tashi fita da gurin, kawai ya kawo wani wanda zai zauna gurin ya zauna, amma ba ya bayar haya ba in ba so ya sayar. Wasu daga cikin malamai suka sassauta, suka ce a'a, za a iya a bayar haya din, amma makaruhi ne. Makaruhi in ga makaruhi ba a tsananta ba. Wannan ruwayar ana ruwaito ta daga Imam Malik alaihi rahmatullah. Amma magana sahihiya shine halaccin sayar da gidaje da filaye da gonaki da ba da su haya da cin gadon su, duk wannan shine magana sahihiya, ta halatta. Kuma daga cikin sahabbai da waɗanda suke bayan su sun gina gidaddaji a Makka, sun sayar, sun ba da haya. Da a ce hani ne wanda yake fitacce an hana, to da wannan ya yadu, domin wani abu ne da yake yawan maimaituwa. Da a ce akwai hani wato wanda yake fitacce game da haya a garin Makka, ko sayar da gidaje, ko ba da gidaje, ko cin gado, ko mallakar su, da akwai hani fitacce, to da abin ya yadu, ba zai zanto har a samu cikin sahabbai wasu suna siya ba. Kamar ce Sayyidina Umar ya sayi gida, yana khalifa ya sayi gida, duk da shine khalifa. Da a ce ba a sayarwa, wani kuma ya zanto ya mallaka bai da bukatarsa, shikenan sai annabi sai Sayyidina Umar ya ce a karbo, daman can ba dole ne ya zama nashi ba. To saboda haka ba aikin sahabbai bai nuna cewa akwai wani saɓani game da wannan ba, ba sa saɓani game da wannan. Akwai sahabbai da yawa da suka zauna Makka kuma suka mallaki abubuwa a cikin garin Makka. Sannan kuma sayar da abu kamar gadan sa ne, duk yana koma ne ga mallaka. Don abin da kake iya ka gaje shi, zaka iya ka sayar da shi, don gada mallaka ce. In ka gada ka mallaka, abin da ka mallaka zaka iya gadar da shi ga wani na bayanka. Saboda haka ya tabbata kuma mutanen Makka ya tawarasu, in wannan ya rasu wani ya gaji girinsa, in wannan ya rasu wannan, kamar yadda muka ce gidan Umayya, Safwan ibn Umayya, Safwan ya musulunta, Umayya ibn Khalaf kamar yadda kuka sani ya mutu kafiri, amma ɗansa Safwan daga baya ya musulunta. To ƴaƴansa kuma suka ci gadon gidansa, kuma Sayyidina Umar ya zo ya saya a hannunsu. To da suka ci gado, kaga kenan maganar mallaka ta tabbata, maganar kuma sayarwa ita ma ta tabbata. Saboda haka inda yau za a ce an hana A ba da haya ko an hana a sayar ko an hana a ci gado, to da mutane sun shiga haraci, kunci ba ƙarami ba. Da mutane sun shiga kunci. A ce in kana da gida a za ka sayar, za ka iya sayarwa, za ka iya zama, za ka iya mallaka, amma ba za ka ba da haya ba. To yadda mutane ɗin suke da wa uhdiratil anfusu shuh, sai ya ga kawai haka nan kawai ya zo cika gidansa da 'yan Afirka ba ko kobo da zai karɓa, sai ya kiya. Ko ya zaka zama ana tawari, sai ka ga cewa kamar mu da ba mu da gata sai mu rasa gurin zama. In sai a ta ba wa jajaye mu a hana mu. Eh, ba ma da yake kuɗi za ka bayar, iya kuɗinka iya shagalinka. Saboda haka wannan ita ce magana ta sahihiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akifu fihi wal bad. Farkon ayar an faɗi inna, ka'idar larabci aka fi inna, ismu inna zai zo akwai khabaru inna ana jiransa. To ana ina khabaru inna yake a nan? Kaga a nan khabaru inna bai bayyana ba. An ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah, har yanzu khabar din inna bai zo ba. Wal masjidil haram atafi ne da abin an sabilillah, wal masjidil haram sannan ya ce allazi ja'alnahu, wannan sifa ce, allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akifu fihi wal bad, wannan duk sifa ce, jumla ce da take tafiya da sifanta wannan al-masjid al-haram. To ina khabaru inna? Da suka ce khabaru inna mahzuf, an shafe shi, kaddara shi zaka yi kai kanka da kake karatu ka san yadda ya kamata labarin ya zanto. Lalle waɗanda suka kafirta kuma suke toshe hanyar Allah, suke hana mutane isa masallaci mai alfarma wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi bai ɗaya ga mutane, mazaunin garin da wanda yake bako ya shigo garin, ka san ansar da za ta biyo bayan wannan jumla shine duk wanda suka yi wannan sun yi asara, duk waɗanda suka yi wannan sun taɓe. To ko ba a faɗi wannan ba, ya isa ka fahimci abin da aka shafe na khabaru inna a nan. Al'allamatu Shanqiti alaihi rahmatullah yana cewa ayar ita kanta za ta nuna maka khabar ɗin da aka shafe, domin a cikin ayar can gaba Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzqhu min azabin alim, wanda duk ya nufi fandara da zalunci a cikin garin Makka za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Ashe kenan abin da ake cewa a nan shine innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi nuziquhum min azab ko nuziquhum min azabin alim. Wannan shine khabar din da aka shafe, za mu ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi. Saboda haka alqur'ani shi ke fassara alqur'ani. Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda duk yayi niyyar fandara a cikinsa da saban Allah, ya saba wa Allah, ya karkacewa hanyar Allah, ya ƙi gaskiya, ya yaƙi gaskiya, ko ya yi zalunci, ko kuma ya nufi yin hakan, ko ya yi niyyar yin hakan, Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi ƙwarai da gaske. Wannan bi zulmi ɗin da Allah ya faɗa yana nufin ya yi zalunci da gangan, yana sana cewa zalunci ne, ba ya yi abin da a haƙiƙaninsa zalunci ne ba, amma bai san zalunci ba ne, wannan baya shiga ciki. Amma wanda ya yi shi yana sane da zalunci yake yi kuma ya yi wannan abin, Allah subhanahu wata'ala ya ce shi Allah yake magana a kansa. Saboda haka a nan ana magana ta'ammud ne, ana maganar mutumin da ya yi da gangan, kamar yadda Ibn Jarir yake faɗa. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya fassara wannan aya, ya yi bayanin abin da ake nufi da zalunci a ciki. Hakanan Abdullahi dan Mas'ud, hakanan Mujahid da Ad-Dhahhak ibn Muzahim, dukkansu sun yi bayanin abin da ake nufi da zalunci kuma mai ake nufi da ruɓanya azaba. Wanda wannan shine bayanin da insha Allah za mu tare shi gobe bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.